Da haka dai dole sai an samu respect. Ta girmama ka, ka girmama ta. Ta mutunta ka, ka mutunta ta. To suka ce abu na gaba, shi sa ga yaran yanzu, wata yarinya ko mutane sai su ce bai kamata a ringa mata raddi ba. In ba ku mata raddi ba, yaran ku na gida sai su ɗauka gaskiya, sai su ɗauka gaskiya take faɗa. Wai ta ba za ta wanke wanke a gidan miji ba, ba za ta dafa abinci ba, kuma ya wai tana gidansu tana cin pizza, wai ka zo ka ba ta tuwon dawa. Na rantse da Allah, a gidansu ba ta cin pizza, ba ta ma san da ita ba a dafa. Tsabagen rintan alaki ba, wai tsabagen rintan alaki. Bari ga muku wani abu guda ɗaya: duk wanda ya ga ya nuna abu, to bai da shi. Idan ga a majalisa wani ya zo yana ma bragging yana da kuɗi yana, to wallahi bai da shi, ba shi da kuɗi. In ga mutum yana kurin ilimi, bai da shi. In mutum yana kurin jin daɗi, bai da shi. Amma duk mai abu za ga yana da ƙanƙanƙan da kai, baya nuna cewa yana da shi. Kuma wannan dabara ce ta azuga matan da suke mutunta kansu dan aure. Ita aure ya gagare ta, tana sauran mata hasada, to bari ta zugo su kasu zauna gidan aure. Abinda duk mace za ta a gidan lada ne. Uwa tana faɗa cewa mu muna hukunta al'ada, wai addini bai ce mace mace ma kaza ba. Wani addinin? In dai addinin Musulunci ne, gidan Annabi za mu kalla, sallallahu alaihi. Waye yake dafa abinci a gidan manzo sallama? Matansa. Wa suke mai hidima suka masa abinci? Matansa. Wa suke kula da harkokin gida? Matansa. An taɓa yin wani ɗan adam da ya kai manzon Allah daraja? To ga yadda gidansa yake. Wai kuma wannan musulma ce. Sai kuma can ka samu wani munafiki ya ce bai kamata a mata raddi ba, ai bai kamata malamai na zama na gani professor yana mata raddi, ai bai kamata professor a mata raddi ba. A garin haka fitina take shiga cikin mutane. Bai kamata a raddi ba, bai kamata a raddi ba. Me laifi a cikin tuwon dawa? Ita ka'idar rayuwa, bari in gaya muku. Ita ka'idar rayuwa, abin da Allah ya ce: li yunfiq zu sa'atin min sa'ati wa man qadira alayhi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataaha sayaj'alu Allahu ba'da usrin yusra. In zaka ciyar da gidanka, mai wadata ya ciyar gurgudan wadata. Yanzu misali, wani za ka gan shi matarsa ɗaya amma gidansa fuloti huɗu ne. Amma wani za ka same shi matansa huɗu amma gidansa ɗaki huɗu ne, sai shago na yara. Kuma bai saba ma Allah ba. Kowa ya abu gwargwadon yadda Allah ya bashi. Kowa ya abu gwargwadon yadda Allah ya bashi. In kana da wadata, ciyar da wadata. In arzikinka kaɗan ne, ciyar gwargwadon arzikinka. Ina tabbatar ma wannan yarinyar da zaka same ta, mahaifinta duk dare sai ya ci tuwo. In ma ya samu tuwon, ya gode wa Allah. Ai da suna da wadatin ma ba za ta fito wannan shashancin ba. Ai talaucin ne ya fito da ita, talauci ne ya fito da ita. Shi sa irin waɗannan yaran addu'a ma ya kamata a ringa musu, Allah ya shirya su. Talauci ne ko baƙin ciki ko damuwa, ire-iren su ya gansu, ko dai baƙin ciki ko damuwa ko talauci, shi ne yasa suka baro gida suka fara wannan shargallar. Amma da mahaifiyarta ba ta aure ba, za ta same ta? Da za ta same ta? Ba yanzu alfahari take da iyayenta ba? Saboda me? Saboda sun yi aure sun haife ta. Ita ba ta buƙatar ta aure ta fi aya. Da haka abin da zai baka mamaki, shi sa wancan hadisin da na karanta mana, daga cikin mutanen da ba za Allah ba zai wa gafara ba shine talaka mai girman kai. Ga talauci, ga talauci, ga girman kai, ga talauci, ga girman kai. Dan Allah, ina talaka, ina girman kai? Bai yi karatu ba saboda talauci, bai da kuɗi saboda talauci, amma ga azabar girman kai. Shi sa wani sa'in ka san idan ka shahara, an malami idan ya shahara, za ga wannan tana son ka, wannan tana son ka, wannan tana son ka. Wata rana ina Saudiya, kawai ta yarinya a WhatsApp sai ta turo min tana so na, sannan ta turo min hotuna. Ban gama kallon hoton ma an ga ta yi ko ba ta yi ba.
Sannan ban ba ta ansa ba cewa ina yi. Nan next abin da ta rubuta mun, ni ba ka san ba na son kaza, ba na son kaza. Kawai ne blocking ta, kawai na manta da ita. Ban ma ƙara ganin text ɗinta ko abin nan ɗinta ba. Ke kika ce kina so na, ban ce ban baki ansa ina son ki ba, an gane? Kika tura mun hotunan ki ba tare da na kalli hotunan naki na baki ansa ba, kuma kin yi mun rubutu ba na son kaza, ba na son kaza, ba na son kaza. Wallahi kana bibiya wannan ka bi ta gidan talakaci, saboda su ne suke da ikon bala'i. Ita ce irin su ne masu cewa su inda ya bayar da za a yi suna cin pizza a gidansu ya zo a ba su tuwo. Wani kuma na taɓa yin raddi. Wani kuma na taɓa yin raddi sai yake cewa wai mai yiwa malam hassada yake masa tafi matansa kyau. Na ce a wannan bai ga mata na ba. Na ce mai da wannan? Ni mata na farare kakal. Amma yi ga ginan nan a karkace nan a kaza. Allah shi da mu. Wato wata irin duniya ce da zaga mutum wai har alfahari yake shi dan iska ne. Mutum yana laifi boyewa ake so ya ringa, amma wani shi yana alfahari dan iska ne. Haka da na gona a social media cewa wai ana magana faɗan daba a sheka, ina jin kun gani a social media, wai kaza kaza kaza. Yace ni wannan ba harka ta bace, amma da dai zina kace to ni na san ni mazinaci ne. A media fa yake faɗa, wai da dai zina ce, wai ya san shi mazinaci ne. Yana faɗa da dai zina kace to wai ya san mazinaci ne shi. A media ba yake ga duniya wai shi mazinaci ne. Wai ya shayi alƙawarin sai ya zina da yarinya kuma sai ya yi zina. To dan Allah an banda wannan zamani ina ake alfahari da iskanci? To kan an samu mutual understanding, an samu tolerance, an samu respect, suka ce wai sai an samu abin da kira forgiveness, yafiya. Saboda duk yadda kake da matarka wata sai ka mata laifi, duk yadda kake da ita wata sai ta ma laifi. Kuma su mata an za a ba su haƙuri fa da soyayya ake ba su haƙuri. Kayan matar ka laifi, ta yi fushi, in dai ka san kai ne baka da gaskiya, to kana shigowa ko baka sallama ka ce assalamu alaikum, in ta ki ansa ya ce haba su ta har yanzu ba za a ansa ba, kuma za ta dan kallo ka haka. To daga nan ka tashi sai ka rako ta jikinka, sai ka raɗa mata a kunnen da ka ce da Allah ki haƙuri. Wallahi tana kirma ta ce na haƙura, na haƙura. Ina fata an gode yana ji abin da nake faɗa ku. Muna gane ha? To sai an sami yafiya, ke kuma an baki haƙuri ki haƙura. Ba daidai ba ne namiji ya girman kai ki ba matarsa haƙuri. Ba daidai ba ne. In dai ka mata laifi ka bata haƙuri. Ke ma in kin mai laifi ki bashi haƙuri. Duk wanda aka ba haƙuri kuma ya yafe. Alamin kana ba da haƙuri? Alhamdulillah. Kuma wani kun san wani bincike da aka yi? An gano mazan da suka fi ba wa mata haƙuri su ne maza masu mata ɗaya. Mai mata ɗaya akwai ba da haƙuri. Wani durƙusa yake. Eh. Dan girman Allah, dan ƙaunar da yake manzon Allah ki haƙura. Mai mata ɗaya kenan. Shi mai mata biyu zuwa sama ko fushi ba a yi a gidansa. Shi kuma wanda ya fi samun tagomashin a rarrashe shi shine mai mata biyu zuwa sama. Duk mai mata biyu ko mata uku ko mata huɗu za gidansa ba a rigima. Yana ɓata rai, to can ɗakin fa zai tafi, wannan lallamo kayana. Shi alami bai san wannan karatun ba. To dai a ringa samun yafiya. Ba yadda za a yi zaman aure yi ba yafiya. Za ta ma ba daidai ba, za ka mata ba daidai ba. In an ba da haƙuri, na farko dai wanda ya laifi kada ya girman kai ya ki ba da haƙuri. Kai kuma idan an baka haƙuri ka haƙura. Muna gane ha? Kuma hanyar ba da haƙuri kala kala ce. Wata matar ma ba za ta zo ta ce maka haƙuri ba, amma za ta dafa ma abin da kake so, za ta kwalliyar da kake so. Muna gane ha? Wani sa'in kai kuma ka zo ba haƙuri za ka bata ba. Kafin ka dawo ta yi kwalliya, kana zuwa sai ka yaba mata. Daga nan sai a miƙe. Ba sai ka je kana dan Allah ya haƙuri ai kaza ba.
Wani sa'in kuma abin da kaga ta fi so, tana son ice cream misali, ko tana son Rufaida yogurt. An gane? Wata rana kawai ka san ka ɓata rai, ka san an ɓata rai, ka yi ba daidai ba, sai ka to mata da ice cream ɗinta. Kana zuwa, "Na san kina son ice cream wallahi, shi yasa na kawo miki wannan." Ga mata da kwaɗayi, tana ɗan karɓar ɗan ƙaramin cokalin za ta dinga Allah ya albarka. Ai mata sai a hankali, suna da kirki, mata suna da mutunci. A harkar aure mata sun fi maza kirki. In kaga aure ya shekara 10, to za ga cewa wacce ta ba da gudunmuwar a zauna a shekara 10 nan mace ce. Muna gane ha? Mace ce. Saboda wata matar za a ganta kamar an halicce ta ne don ta kyautata ma, amma namijin da ƙarshe sai zo ya mata butulci. In ya samu kuɗi sai ga ita zai wulaƙanta, ya je ya ɗauko sababbin da musan wahala sabai ce su zai hidimtawa. Bari na gaya muku ni sirra aure. Duk matan da zaka aura, biyu ne ko uku ko huɗu, in dai kana da hankali da tunani kuna zaman lafiya, to ba matar da za ta kai matarka ta farko quality. Shi sa ta ranka a Ringim, ba Ringim ba, a Birnin Kudu. Wace Birnin Kudu? Wata rana a Birnin Kudu na je, wani mutum ya ƙara aure, sai nake masa nasiha akan uwar gidansa. Da a ciki sai nace ni uwar gida na no go area ce. To shine uwar gida suka yanki wannan suka ringa sawa ana wa amarya abaici. Kuma gaskiya ne, lokacin da matarka ta farko za ta aure ka baka da ko sisi, baka da ko sisi. Lokacin da zan aure uwar gidana, gidan da zan zauna bai haɗu ba, gidan da na sa ta ko plaster babu balle fenti, ɗakin da ta shiga ciki ko plaster babu balle fenti, kayan ta sai da aka mai da su gida. Haka muka zo muka ci gaba da zama, mu zauna wannan gida na aro, mu shiga haya nan. Da Allah yanzu ka zo ka samu dama, kawai sai ka watsi da ita, sai ka je ka ɗauko sababbi. A ita na fara gina gida. Da na zo zan gina wani gidan bene ma, iya nan na gama shi, na ɗan yi plaster sa, na zan gyara shi, to shi ma nata ne. Ko ba wanda zai shiga mata. Ko ɗanta ne ta ce sai dai ya zauna a wancan gidan, to sai dai ya zauna a wancan gidan, daga ni sai ta. Kuma alamar namiji nagartacce ne shine kar ya yadda ya wulaƙanta uwar gidansa akan wannan matan na zamani. Matan da ba su so za su aure ka ba sai da sai ganka ready made. Sun ganka ready made da gidan da zaka sa su yana nan aje, da motar ka mai numfashi, da kuɗaɗenka a gida da account. Muna gane ha? To sannan sai na ma wani soyayya ƙarya. Dala mun gane? Shi yasa za ga duk auren da aka fahimci juna, to ana gudanar da shi ne akan yafiya. In ta ma ba daidai ba ka yafi, in kai ma kamata ba daidai ba ta yafi. Forgiveness. Kaga an samu mutual understanding, an samu me? Tolerance, an samu respect, an samu forgiveness. Suka ce sai a samu patience, haƙuri. Sai an samu haƙuri, saboda zaman ba zai yi ba in ba haƙuri babu juriya. Shi sa manzala salama ya ce Allah bai taɓa bawa wata kyauta da tafiyalwa da alkhairi sama da haƙuri ba. To mata da haƙuri ake zama da su, maza ma da haƙuri ake zama da su. Ba gaskiya ba ne a dinga cewa wai wani namijin in ka ji abin da yake yi a gida, wallahi a waje sisi ba za ka siye shi ba. Wani namijin fatin da yake bai taɓa siya matarsa katin waya ba, bai taɓa siya ba. Wani namijin bai taɓa sai shekara bai siya matarsa kaza ta ci ba, kuma yana da hali. Shi sa zaka je gurin rufan mai shayi kaga a nan masu shaddoji ne a gurin a zaune. Eh, ina son kifi Titus guda ɗaya, kwai guda huɗu, sannan a wannan shayi rabin gwangwanin madara da biredin 500. Kaji kamar jaki. Wannan abin kaɗa su gaba ɗaya kawo, kai da amarya ka za ku ci ku more.
Shi sa tara na faɗo ta magana, mutane suke ta inkari. Duk wanda ya sani ya sani. Yanzu ɗin nan muka business da kai ko muka wani abu, zaka samu kuɗi, account ɗin ɗaya daga cikin mata na zan baka, ka sa mata. Ni na tashi fitowa, wacce kuɗi yake gurin ta ce ta bani wannan ATM ɗinta. Kaga wannan na amarya ne, gashi nan na amarya ne. Na tashi zan yi siyayya yanzu, sai dai in sa ATM ɗin amarya in siya. Amma ni yanzu aka je account ɗina 1000 babu. Wani ya ce washi ba zai iya ba. Na ce to ani mata na muslimatin ne, muminatin kan ban da problem da su. Da su ko ba wannan Allah zan bashi 20,000, sai na ce masa je ka gurin wancan ka karɓa. Ba haka kai ba? Ya je aka lissa mai 20,000 aka bashi. Ni haka shi ma ba su nake. To ya mutumin da ya yarda da kai, ya zauna da kai, ku rayu da shi, ku haihu da shi, kuma a samu matsala? In ka ga abu a yadda da juna a nan ba, ko dai mijin na da matsala ko ita matan na da matsala. To ni ban da matsala da su, sai in ba su. Muna gane ha? Da Allah wanda yake ma matarsa kuɗin sa nan ma. Wani kuma ya rubuta a comment ya ce, malam, yan kaɗan ɗin kake ba su, masu yawan ba su hannu. Malam, ko yan kaɗan ɗin ne na yi ƙoƙari ko da masu ne. To sai an samu haƙuri, yan uwa. A na gaba suka ce sai an samu abin da ke kira sacrifice. Sacrifice. Me sacrifice? Shine tadhiya, sadaukarwa. In aka magana sadaukarwa, shine ka bawa mutum abin da bai da haƙƙi. Misali, matarka tana da waɗansu buƙatu nata ne, kila a gida take da buƙatun, kila iyayenta za ta yi wa, kila ƙannanta za ta yi wa. Wannan ya shafe ka? Nauyinka ne? Ba nauyinka ba ne. Amma duk lokacin da kai mata, wallahi sai ta ji tana ta ƙara bala'in sanka, sai ta ƙara sanka. Yanzu a ce kuna cikin halin rashin wadata, kai wanki da guga zai ma wahala. Matarka sai ta ɗauki kayanka kala ɗaya, kala biyu, ta wanke ma, ta goge ma. Kaga ta raba ka da biyan wannan kuɗin. Wallahi sai ka ji kana ƙaunarta. Wani lokacin a baya sai na zo zan yi tilawa da zan yi karatun Qur'ani da daddare. Na tashi ƙarfe 1 ko 2. A lokacin uwar gidana za ta tashi ta ɗebo kayana da aka wanke da jona iron, ta goge mu, ta ringa guga. Ni ina tilawa tana guga har mu kai asuba. Da shafa'i da wuturi, daga nan mai sallah asuba sai mu je mu bacci. Haka muka zauna. Wannan sacrifice ne, sadaukarwa ta mun. Ba gani ma a wani gurin ya kamata mata sadaukarwa. Duk lokacin da aka zo ana aure, ni ba zan yi kaza ba, ni ba zan yi kaza ba, to ba zaman lafiya ake ba. Amma ka gane tara dukiya sai Allah ya so. Kuma baka da wani mutum sama da iyayenka irin matarka. Iyayenka, daga nan sai matarka. Su suna sama da ita, sannan sai wa? Sai ita. Amma sai ga wani ya bata abinci ma da za ta so uku ta koshi ba zai iya ba. Wasu mazan ga yaudara, saboda tsabagen cin amana, mutum ya je zai auri yarinya, a ce a'a, mu yar gidanmu karatu take so ta yi, muna son ta yi karatu da aiki. Ya ce ya yadda, in an bashi kuma ya ce bai yadda ba. Wannan cin amana ne, warware alƙawari ne. In ka san ba za ka yadda ta yi karatu ba, ba za ka yadda ta yi aiki ba, to akwai 'yan mata da yawa. Amma wannan kes ɗin muna samun sa da yawa. Mutum ya je ya kwantar da murya, su 'yan gidan suna son su ta boko, suna son ta aiki, wannan buƙatar su ce. In za ka aure ta a haka ka aure ta, in ba za ka aure ta ba ka ƙyale musu 'ya'yansu, sai ka je ka aure irin taka. Suna nan suna tallan gyaɗa. Wasu ta gama, wata ta gama primary Zawaciki ne, akwai primary a Zawaciki. Wata ta gama secondary, iya nan ta tsaya. Sai ka je ka aura. In ka aure wannan kasa ta a gida, da kanta za ta gaya ma min haka khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Ta ce khalidina fiha abada, ni fa na zo gidan miji. Amma dole take da burin ta digiri, ta aiki, kuma ta gaya ma, kuma kace ka yadda. Wallahi in ka karya wannan alƙawarin, a ranar lahira Allah sai ya kama ka. Ai mata kowa da irin ba ga malam dan malam ba.
Ya ce ai mata kowa da irin tasa. Ya ce ka gama ce kira Coca Cola ga kaza ga kaza kaza, kai ma ka san tafi ƙarfin kowa san irin matarsa. Kamar yadda a halitta kowa san irin matarsa, to a halayya ma kowa san irin matarsa. To ka je ka aura, amma saboda cin amana sai ga mutum ya ɗauki alƙawari ya karya. Manzo Allah ya ce ayatul munafiqi thalath: idza hadatha kadha, wa idza wa'ada akhlaf, wa idza atmina khana. To kai alƙawari ka saba, kana ɗaya daga cikin halin munafikai. To lalle a samu sacrifice. Maza da yawa fa abun kunya sai ga wani namiji matarsa ko sai sallah yake mata dinki ko ta haihu. Ha ba mata da suke son kayan ado, ai ka tara mata kaya kala kala da ta ringa sawa tana ma ado, da kayan bacci da kayan kwalliya da kayan kaza. Lala mun gano nan? A samu sacrifice ta ko'ina. Abu na ƙarshe suka ce a samu confidentiality, sirri, ɓoye abu tsakanin kai da matar, ku ringa rufa kanku asiri, kar ku ringa sa iyayenku a ciki. In kun ɓata ku shirya, ku ringa warware matsalar ku a tsakaninku, to aure zai daɗe. Amma in dai za ku sa third party, ko relationship ne za ka zo ka sa wani third party, kana son mace za ta aure ka, ta yadda za ta aure ka, kai ma za ka aure ta, sai mutum na uku ya shigo. Tabbas wannan mutum na uku, ko iyayenta ne in ya shigo cikin relationship ne sai ya bata shi, ko ɗan uwanta ne sai ya bata shi. Shi sa lokacin da na aure ba wanda yake shiga tsakaninmu, babu. Ba zan je gida in ce ta mun kaza ba, ba ta zuwa ta ce ta mun kaza. Shekara 20 da wani abu muna nan. Wata rana wani abu ya dan taɓa faɗuwa, sai na kira mahaifiyarta na ce kaza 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 kaza. Ta ce a'a malam, kai da wancan kowa zai shiga tsakaninku? Duk sai na ji kunya ta kama ni. Daga ranar ban ƙara ba. In dai kana son auren ku ya zauna lafiya, ka daina kai ƙorafi, ka daina kai ƙorafi. Ku ringa ɓoye kayanku. Wani ma yana kallon ku baya son yadda kuke zaune, baya so. To amma ka ga mutum duk abin da aka masa ya zo majalisa, mala wani kana fushe ce wannan yar iskar ce, ya me ya faru? Ai kaza kaza, wallahi ni ne sai na suke ta. Kawai sai ga shi kuma wawa, kawai ya je suke ta. Yana sakinta shi da wanda ya ba shawarar ta yi masa, tana gama idda sai ya raba. Abokai sa da sai a'a wani kakka auri matar wani, abokinka na aminin ka ne, ce aya ko hadisi, aya ko hadisi, in babu sai na aura, ko babu aya da tana, babu hadisin da ya hana, kaga sai da ku haƙuri. Haka ita ma matar in da ta ringa ga kawaye, dama ta zo ta ga yadda ake cika miki fridge da lemuka, ta ce da gidan kiwa abinci ko da yaushe, ga ki da sutura, a ran tana addu'a ina ma in samu irin mijin wani, ko sai kika zo kika ba ta shawara, sai ta ce kawai ni ce wallahi ba zan zauna ba. Fi ita ma sai ta ba za ta zauna ba. Daga nan sai sallame ta. Yana sallamar ta za ta fara kai kai, a ce wance kakki auri wani fa, mijin kawarki ne wance. Akwai aya ko hadisi? Ce ku bani aya ko hadisin da ya ce ba zan aure shi ba, in ba haka ba ni sai na aure shi. Amma in kuna ɓoye sirrinku, yau da daɗi gobe ba daɗi, yau da daɗi gobe ba daɗi, sai a zauna lafiya. Lala mun gane? To in aka yi wannan, to lalle kuma za a zauna lafiya. In akwai wannan a gida, abu na ƙarshe da za a sa shine soyayya. Lala mun gane? A gina gidan akan soyayya. Kun san me dalilin yin aure? Dalilin yin aure shine ɗan adam tunda Allah ya halicci duniya, ya halicci annabi Adam, ya halicci Hawwa. Saboda me? Namiji in ya kai namiji, ba abin da ke buƙata a kusa da shi sai mace. Mace kuma duk yadda ta kai ba ta iya ɗaukar nauyin kanta ko kula da kanta sai namiji ya kula da ita. Shi sa za ga duk yarinyar da za ta lalace, sai ka samu akwai naƙasu na kulawar namiji a tare da ita. Ko dai ta fito ta bar gida ba namiji a tare da ita, ko kuma a'a tana gidan da namiji ba shi yake da iko ba. Lala mun gane?
To da gidan aure sai a gina shi, tunda mace na buƙatuwa zuwa ga namiji, namiji na buƙatuwa zuwa ga mace, sai a gina shi akan soyayya. Ba wani girman kai tsakanin kai da matarka. Duk wani abu da zai ƙara soyayya ya kamata a ringa yin sa. Kaga tun matakin farko zuwa za ka samu wani pet name ka sa mata. Tun kafin aure ka ringa kiranta da sunan. In ga dama ka sa mata sunan kafin aure, ran da ta shigo amarya ka sa mata sabon suna mai kyau na soyayya, ko da Larabci ko da Turanci ko da Hausa. Muna gane ha? Me kake faɗa? Da Allah muna gane ha? Akwai sunan Larabci kala kala. Da haka ne yanzu in na ɗauko wayata na baka nace nuna sunan matata, ba za ka iya ba. Ko na gaya ma sunanta, ba za ka gane ba, saboda ni ba sunanta na sa mata ba. Kuma ni ba wai irin sunan da kowa yake sa, sai na je na nemo na musamman, ban taɓa jin wanda shi ba. Saboda ai matan na musamman ne, da haka dole a samu suna na musamman. Yanzu in dai wata zan baka ce ma sunan matata kaza, ka nemo shi a wayata, wallahi ba za ka iya ba, saboda na samu wani suna na Larabci mai kyan gaske, kuma ba zan faɗa ba don kawai wani ya sa matarsa. Kai ma ka nemo naka, ka nemo naka. Da haka tana jin an kira ta da wannan sunan, to ta san wannan sunan yana kawo, yana aiko ta risala ne ta soyayya. Sannan akwai na Turanci, ka nemo na Turanci ka sa. Amma kullum mu idan ɗansa na farko an sa mai Abba, ko ya ringa ce mata maman Abba. Kullum kana gaya mata kin fa tsufa don kin riga kin haihu. Haka sunan ba zai burge ta ba. Ita ma tana wani baban Khalifa, baban Amir, wata tana gaya ma tsoho ne kai ba. Suna mai kyau zaka samu ga sa mata. Manzala sai sa ba ga yadda yake wa Aisha ba, wata ne ya ce mata Humaira. Duk da malamai suna cewa, wasu malamai suna cewa wai sunan Humaira bai so a hadisi ingantacce ba. A ya zo a hadisi ingantacce cikin Sunanun Nasa'i. Manzala yana kiranta yar ja. Sakon da ke cikin ya ce yar ja, ma'ana yar karamar ja, ga ta karama ga ta ja. To tana son wannan sunan. Wani gurin kuma ya ce mata ya Aish, ba wai ya Aisha ba, ya Aish ko shi ganin magana ta wuce. Sai da ya ce kai masoyina ne yake kira na, amma kai sunanta Karime, sunanta Karime, sunanta Ladidi, sunanta Ladidi. Ha ba. To a nan za a samu suna mai kyau. Wata rana ga wani ya burge ni da zai kira matarsa, mun je gidansa da kama ruwa, sai na ji ya ce Ƙauna. Sai ya burge ni wallahi, sunan matarsa Ƙauna. Na ba tsufa mana, ƙauna, ƙauna ba ta tsufa. Amma kullum kana ga mata sunan tsofaffi, babu wane a haba. Yasa ma kuke jin haushin juna yi. Iya daga cikin abin da zai ƙara muku shine duk wani abu da ka san wannan abun soyayya ne, in ta abinci ka yaba. Muna gane ha? Ka ce mata wannan abincin kamar na aljanna. Sai mana ai ta san dai baka je aljanna ka gano ba kawai ka. Muna gane ha? Ko ce kwalliya, ko te kwalliya ta burge ka, ce ka ce mata saboda wannan kwalliyar Allah ya sa ke ce mata ta a gidan aljanna. Za ji daɗi. Ka ringa yaba mata, kana kwarzanta ta. Sannan ka ringa in kana zaune a gida, in tana da buƙatar wasu kaya da take so ka sa, ka sa. Mata ba sa san mijinsu a rena shi. Yanzu mace idan za ka fito waje ba ta so ka fito gaja-gaja. Da Allah mun gane? Mace in za ka fito waje so take ai kwalliya ne. Yanzu kaga idan zan fito waje sa nake a ɗauko min kaya. In an ɗauko kayan, ce ɗauko min hular da ta dace. Wata ran ne karatu aka hula ta sai ta karkace. Sai dai daga cikin maza ta ce dan fa ba daga nan ka fita ba, dan da daga nan ka fito da sai na saita ma komai dai. To ta wani sahabi iya nan a cikin daidai faɗin Allah ta'ala, ina ta Abdullahi dan Abbas cikin Ibn Kathir da tafsirin Qurtubi, sai wanka ya kulliya ya zauna a gida. A ce unguwa zaka je? Ya ce a ina son ta mun kwalliya.
In gani shine nake mata kwalliya ta gani, saboda wala kunna mithlu alladhi alayhinna bil ma'ruf. To mata ba sa san namiji kazami, musamman zaka fita waje. Ko da kai ustaz ne, ka ringa tsafta. Amma wani ga ustaz ne kullun ya sa jallabiya ko ya sa wannan hular ta baka ji hadisi, wai shi yana gudun duniya. Ma Allah ce: "Qul man harrama zinata Allahi allati akhraja li ibadihi wat tayyibati min ar-rizq, qul hiya lil ladina amanu fil hayati dunya khalisatan yawm al-qiyamah." Allah so yake mu ringa kwalliya, mu ringa ado. Manzo Allah ya magana girman kai, wani sahabi ya ce, ah, ɗayan mu yana so ya ga tufafinsa mai kyau, wankakke, takalminsa kaza kaza. Manzo Allah sallama ya ce wannan ai ado ne, inna Allah jamilun yuhibbul jamal. Allah mai kyau ne, yana sa abu mai kyau. Girman kai shine batarul haqqi wa gamtin nas, take gaskiya da ne mutane. Muna gane ha? Da Allah a ringa yi musu kwalliya, a ringa sa irin kayan da suke so. Ko da kai limami ne a wani masallaci na juma'a, kuma ta tana son ƙananan kaya, to ka ringa sa ƙananan kaya. Ni na da ƙananan kaya a gida. In ta kama wata nan sai dai sa shaɗi ta da wando, mu je mu siyo ice cream mu dawo. Ba tana so kullum ka sa hula da wannan malum malin da hula. Wata tana son ta ɗinka da ɗan ƙananan kaya, har irin half jumper nan ni ina ɗinkawa, saboda matan ka su ɗan ringa ganin ka abin nan da sauransu. Wata nan sa half jumper, kuma zan sa half jumper musamman zan fita da wata, to gayu nake yi sosai. In na sa rigar, sai in sa azurfa irin ta, sai in sa takalmi irin ta, in sa hula iri ne matching dressing, saboda kan mu fita waje mata ba sa son arena musu miji. Amma wani sai zai kai matarsa unguwa kawai sa jallabiya da hula ta baka ji hadisi. Motar mai tunce ce, dan Allah kar ka fito, saboda ka arena mata miji. So ta ce a mijinta ya fi kowa gayu, ya fi kowa abin nan. Lala muna gane ha? To a gina gidan da soyayya. Isa zaga manzala sallama har wanka yake yi tare da iyalinsa. Daga ta bayan wanka tare da matarka? To ango, kafin a tare yaya, a ringa yin wanka tare. Ta cuɗa ka, ka cuɗa ta, wannan duk ba da laifi a ciki. Wa anya wannan ba gauro ba ne kuwa? Ok, mace wato yana wato mai aure ne yana tuno wasu wannan, yana tuno wasu abubuwa kenan. Amin. A gina gidan da soyayya da hira mai kyau. Amma mazan Hausawa, wata rana wani da yaransa suna da yawa, ya ce yau zai gwada kowa da matarsa. Kowa ya matarsa text ɗin soyayya, kowa ya mata text na soyayya, ka message na soyayya. Kowa rubuta matarsa message ɗin soyayya. Can bayan kamar irin awanni sai aka ce to a duba ga kowace reply ɗin da ta yi. Ɗaya na buɗe ta ce, "Yau kuma?" Ɗaya ta ce, "Munafiki, Allah ya kama ka, ka je zaka tura wani gurin." Ta ce, "Munafiki, Allah ya kama ka." Ba wacce ta yi ba ko guda ɗaya. Saboda dan Allah yanzu kai kana fita kai mata ka text, ka mata message, ce wallahi zaman office ɗin nan duka ba daɗi, saboda na riga na baro ki. Yanzu akwai wani bawan Allah da na sani ya rasu. Idan ya fita daga gidansa ya shiga motarsa, zai kira matarsa a waya har ya je office. Idan ya tashi daga office zai taho gida, zai kira matarsa har ya zo ta buɗe mai ƙofa, saboda soyayya. Amma wani in zai yi tafiya yi wata guda ba zai kira ta ba, sai dai ta kira shi saboda girman kai. Mata ba suna da haƙuri gaskiya, suna da juriya. Mata suna da haƙuri, suna da juriya. Wallahi in kana son gidanka ya zauna lafiya, ko mata nawa za ka shi ne kai adalci, ka nuna musu ƙauna, sannan kai adalci. Maza ba sa adalci. Irin bambancin da ake nuna mata da irin shi ake nuna maza, da sai an yi kashe kashe. To da ƙarshe in uwa mu ɗauka wannan aure ibada ne. In ka yi daidai za ka samu a ranar alkiyama, in ka yi ba daidai ba kuma za ka ga sakamakonka. Allah ta'ala shirya da mu. Abinda na faɗa zama daidai, Allah ya ba mu lada. Wanda ne kuskure, Allah ya mana afa. Subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka allahumma wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.